أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم أيها الأخوة ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya azurta mu da ganin farkon wannan wata na Ramadan. Muna fata yadda muka gan shi farkon shi lafiya, Allah ya sa mu ga ƙarshen shi lafiya. Kamar yadda muka saba, muna fatan za a ɗan yi haƙuri don fa'idantuwa da abubuwan da wannan darasi yake amfanarwa na abin da ya shafi wannan gagarumar ibada, azumin watan Ramadan, farali ɗaya daga cikin farallan musulunci guda biyar. Muna fata Allah ya ba mu ikon fahimta, kuma ya azurta mu yin aiki da abin da ya fahimtar da mu, ya karɓa mana kyawun ayyukanmu, ya gafarta mana kurakuranmu. Muna addu'a na fatan alkhairi ga 'yan uwanmu wanda bara yanzu muna nan tare da su, irin su Alhaji Inusa Ibrahim, Allah shi gafarta masa, irin su Mallam shi ma wanda aka fi sani da laƙabin ɗan bakwai, shi ma haka yake, har ma yi wata magana wanda ta shige ni sosai a bara. Ya ce, "Malam, ana ta yin karatu kuma gashi mu ba fahimtar karatun muke ba, da ko dai za a riƙa ɗan taƙaitawa ne." To kuma na lura da abin haka nan. Idan ana yin karatu ba ka san ba ka fahimta, to wannan ba zai hana maka ma kwanciya kai ta baccinka ba a masallaci. Sai ga wasu na ta bacci, ana ta zuba karatu, su ko suna ta bacci. To kaga alaman ba su fahimci abin da ake ba kenan. To muna fatan wannan darasi shi mai sauƙi ne, domin abubuwa ne wanda suka shafi halin da ake ciki na wannan ibada. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana ibadanmu. To mala ya ce fasl hadi ashara asiyam. Wannan fasali na 11 yana magana ne akan azumi. Wa fihi ashra mawat. A cikin fasalin akwai madda madda guda 10. Almaddatul ula fi ta'rifi sawm. Mala ya ce madda ta farko shine fassarar me ake ce ma azumi ne. Wa tarihi faradihi, da kuma tarihin lokacin da aka farlanta shi. Domin lokacin da manzo sallallahu alaihi yake a garin Makka ba farlanta azumi ba, sai bayan an yi hijira zuwa Madina, an shiga shekara ta biyu aka farlanta shi, kamar yadda za mu ji a cikin watan Sha'aban. Ta'arifin sawm, fassara abin da ake ce ma azumi. As-sawmu lugatan al-imsak. Shi in an ce as-sawm, wato azumi a lugga, abin da ake nufi a lugga, wato azumi shine kamewa. Wa shar'an, amma a shari'a abin da ake ce ma azumi al-imsaku bi niyyatin ta'abbudun an al-akal wa shirb wa gashiyanin nisa wa sa'ir al-muftiratin min tulu'il fajri ila ghurubi shams. A lugga, wato a shari'a, abin da ake ce ma azumi shine wato mutum ya kame tare da niyyar bauta, ya kame daga ci da sha, ma'ana ya bar ci ya bar sha, wa gashiyanin nisa, kuma ya nisanci saduwa da iyalinsa, wasa'ir mafudara, da sauran abubuwan ci mutum duk ya kame ya basu. Daga yaushe? Min tulu'il fajri, daga hudowa alfijir, wanda yanzu alfijir yana fitowa ƙarfe 5 na jin da minti 35 ko? To kar mutum ya ce ai to tunda haka ne ai to ba zan riƙa tashi da wuri ba, sai na ga lokaci ya kusa. To ka yi ka kuskure kuma wata rana baka tashi da wurin ba, kuma ya zamanto lokaci ya riga ya yi. Saboda haka a kiyaye, a kiyaye 5:35 ƙololuwa kenan. Amma in abin so ne, wato ya kamata a ce an aje azumi wato kamar ƙarfe 5:15 ko da minti 20 ko da minti 20 da ɗan wani abu kaɗan. Na? Abu me nake cewa ne? Subhanallah. Kyau a aje sahur 5:20, domin abin da ake so, ana so ne mutum ya kinza sosai ya taho masallaci, ba ya zamanto a gurguje ba. An tambayi Zaid ɗan Sabit, kamar yadda za mu gani nan gaba. Zaid ɗan Sabit, don Allah kai ne kai sahur tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don Allah menene ka kiyaye tsakanin sahur ɗinku zuwa sallah zai kai kamar yaya? Zaid ɗan Sabit ya ce mun yi sahur tare da manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma mun aje sahur ɗin ne tsakanin sahur ɗinmu da sallah ya kai gwargwadon aya 50. Aya 50. Kun ga aya 50 ai za ta ci minti 15 ko? To ala ayi halin, ya zamanto dai kamar yadda aka ce a aje sahur ƙarfe 5, wato alfijir yana fitowa da asuba, alfijir sadiki, alfijir na gaskiya yana fitowa wato ƙarfe 5:35 ko da ɗan takwas haka, bashi ma dai da biyar. Kaga idan mutum ya aje sahur ɗinsa ƙarfe 5:20, ya rage nawa? Ya rage saura minti 15 ko? Minti 15, ai ƙila in an samu mai saurin baki zai karanta aya 50 a cikin minti 15. To wannan shine aka fi so. Kun ga ba a kai ƙurewa ba, an ba da ‘yar tazara ta yadda za a yi abin cikin nishaɗi, cikin farin ciki. To wannan shine malam ya ce ana wato ana aje ci da sha da ainihin saduwa da sauransu min dulu'il fajri ila ghurubi shams, tun daga huɗu alfijir har zuwa faɗuwar rana, zuwa faɗuwar rana. Ita kuma rana yanzu tana faɗuwa kamar ƙarfe na za ta kai ƙarfe 6:30 da minti 5 ko da minti 5:30 da minti 10. To ala ayi halin, ita shi buɗe baki, duk da yake hadisi ya zo manzo sallallahu alaihi ya ce a yi a hanzarta yin sa, to ba wai ana nufin kawai a gaggauta ba daga ɗan ganin duhu kawai mutum ya yi ya kama cin dabino ko cin wani abu wai saboda an ce a gaggauta buɗe baki. A'a, an ce a gaggauta buɗe baki ne ba'ara ta haƙiƙi gurubu shams, bayan an tabbatar da cewa rana ta faɗi, to sai a ci. Idan ladan ya ƙi kiran sallah da wuri, sai a ƙyale shi kawai a ci gaba da buɗe baki. Don haka wajibi ne a kiyaye, kar mutum ya zo don neman ladan mustahabi ya zo kuma ya asaran farilla. Yana neman ladan buɗe baki da wuri, ya je kuma ya karya azumi. Allah shi kiyaye. Saboda haka lallai ne a kiyaye waɗannan lokuta guda biyu, lokacin hudowa alfijir da kuma lokacin faɗuwar rana. Yana yiwuwa wata rana a ce an tashi an lafka ruwan sama, ko kuma ba a yi ruwan saman ba, amma ga alama na hadari ya taho rigirigi ya rufe sama gaba ɗaya, har ma Ana ganin kaman kai dare ma yayi, ya daɗe ma da yi ba saboda duhu. To irin wannan dole ne mutum ya yi ƙoƙari ya kiyaye, ya zamanto ya san daidai lokacin da ake yin buɗe bakin nan. Gudun idan irin wannan ya auku, ya san cewa lokaci ya yi, kuma ya san cewa lokaci bai yi ba. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Saniyan na biyu, malam ya ce tarihi faradu sawm, tarihin lokacin da aka farlanta wannan ibada ta azumi. Faradallahu azza wa jal ala ummati Muhammad sallallahu alaihi wa sallam asiyam kama faradahu ala al-umam allati sabaqatha biqawlihi ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. Malam ya ce tarihin lokacin da aka farlanta wannan ibada ta azumi, Allah ya farlanta ma wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam azumi kamar yadda ya farlanta shi akan al'ummomin da suka wuce gabanin kafin mu, wanda suka wuce zuma duk an farlanta masu, sai dai zai kasance irin nasu azumin daban, irin namu daban. Ya zo cikin hadisi cewa manzo suna sallah ya ce abin da yake bambancin tsakanin azumin mu da azumin ahlul kitab shine cin sahur. Su ba sa sahur. Saboda haka sai ya ce mu mu saba masu, mu mu riƙa yin sahur. Na haka ba burgewa ba ne ba mutum ya ce ai shi ba ruwan shi da wani tashi da asuba ya kama cece, ni ma in yi mai cikin shi kumburewa yake. A'a, baka yi yadda aka ce ka yi ba. Mutum ya ci abinci daidai mutawassit. An ce a kasa ciki kashi uku, kashi ɗaya a ci abinci, kashi ɗaya a sha ruwa, kashi ɗaya a yi numfashi. Kuma ka gama sahur ɗinka, ka yi alwala, ka taho masallaci, ka zo ka yi sallar asubahi. Idan ma ba faɗakarwa irin wannan ko ma da akwai ta, kana zaune kana istighfari har dai rana ta fito. Ya za a cikin kai kumbura? Amma ka je ka ɗubga abinci, kana nishi da ƙyar da ƙyar, ka kwashi girki, ka kwashi ruwa. Kaga in baka yi sa'a ba ma, sai zamanto ko masallaci ba za ka samu zuwa ba. Nan da nan bacci sai ya kwashe ka. To ko da azumi ko ba azumi, abin da ake so idan mutum ya yi sallar asuba, to ya samu wani wuri, ko ya je a gidan shi ko a masallaci, ya ta istighfari har rana ta fito. Idan rana ta fito, in za ka yi baccin awa 3, ka je ka yi ta yi ƙarfe 8, ƙarfe 9, ƙarfe 10. Kaga har awa 3 da za ka kwanta kana bacci har awa 3, lokacin sallar azhar bai yi ba da saura ko? To shikenan, in kana son baccin ne, to ka bari har rana ta fito. Wanda yake kwanta ya ta bacci a irin wannan lokaci yana da asara, asara babba. Ba a son irin kuma irin wannan baccin. Saboda haka a yi ƙoƙari ana daurewa, ana hana ido bacci har sai rana ta fito. In rana ta fito, ka je kai ta baccinka. Ba ku kuskure ba akan abin da ake nema mutumin kirki yayi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, ya ku wanda kuka yi imani, ya ku wanda kuka yi imani, an wajabta azumi akan ku kamar yadda aka wajabta shi akan wato waɗanda suka wuce gabaninku. An sanya mana wannan ibada la'allakum tattaqun, wato domin ku kasance masu jin tsoron Allah. Ayyaman ma'adudat. Kuma azumin waɗansu ‘yan kwanuka ne ƙididdigaggu, duka ba sa wuce kwana 29 ko kwana 30. Wa kana zalika fi yawmil isnain min shahr Sha'ban sanata isnataini min al-hijriyya al-mubaraka. Shi wannan ibada ta azumi, mala ya ce, wato ta kasance a rana, wato a ranar Litinin. Wa kana zalika fi yawmil isnain, wato hakan ya kasance a ranar Litinin min shahr Sha'ban, a watan Sha'ban, sanata isnataini min al-hijrati mubaraka, wato sanata shekara ta biyu daga ainihin hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam mai albarka, hijira mai albarka. Saboda haka kun ga kenan yanzu wannan ibada ta azumi tana da shekara 1445, domin bayan manzo sallallahu alaihi wasallam ya dawo Madina da shekara 2, a ranar Litinin a cikin watan Sha'ban aka saukar da wannan farali na wannan ibada mai albarka. Saboda haka idan ma mutum, Allah ya sauƙi, ko ya ce ba zai yi ba, ko ya ɗauki hutu ya tafi America ko ya tafi Ingila, wai can zai je ya hutu, kuma ka rasa ɗaukar lokacin hutun, shi kenan sai kuma lokacin watan Ramadan ya zo. Wato wannan waɗansu da dama suna irin wannan don wato ba sa son ibada saboda rashin rabo. Domin wannan wata ne mai albarka, wata ne mai alfarma, wanda wato ake so a yawaita ibada a cikin shi, a yawaita ibada a cikin shi, a yawaita sadaka a cikin shi. Ya zo cikin hadisi, manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa: man afṭara sa'iman min da'amin aw sharabin min halal, duk wanda ya ciyar da mai azumi na abinci ko abin sha na halal, to wannan mutumin da ka ciyar, ladan azumin shi kai za a ba, ba tare da an tauye ma shi mai azumin da ladan komai ba. Nashi ladan yana nan, sannan kuma kai za a baka naka. To ku duba ku gani wannan irin falala. Saboda haka a yawaita ayyukan alkhairi a cikin wannan wata mai albarka. Almaddatu saniya fi fadl sawm wa fawaidihi. Darasi na biyu a cikin falalar wannan ibada na azumi da fa'idojin shi. Yashhadu li fadl sawm wa yuqarriruhu al ahadith al atiya, ay al ahadith taliya. Mala ya ce shaida na fallanta wannan, wato na falalar wannan wata, da kuma abubuwan da suke tabbatar da haka ɗin za su zo nan gaba, za mu karanta. Mala ya ce a taliya za a karanta nan gaba. Na farko dai, qauluhu sallallahu alaihi wa sallam: asiyamu junnatun minan nar ka junnati ahadukum min alqital. Shi azumi garkuwa ce, azumi garkuwa ce daga shiga wuta, kamar garkuwan ɗayanku wanda yake yi domin yaƙi. Aka ce mutum zai tafi yaƙi, yana daga cikin wayanda za su fita don gwabzawa da arna, ai dole ya yi tattali irin su rigan da take kare harsashi shiga jikin mutum da sauransu. Amma babban babban kariya shine imani. Shi mumini idan ya tafi jihadi, ba burinsa ya samo ganima ya dawo ba, a burinsa ya yi shahada a can. Saboda haka wai neman wani abu ma da sauransu, to ai dai kawai ta abudan, amma ba wai dan haka din ake so ba. Abin da ake so ma a yi shahada a can. Wa qawluhu sallallahu alaihi wa sallam: man sama yawman fi sabilillahi zahazaha Allahu wajahu anin nar bi zalika al-yawm 70 kharifan. Ya zo cikin hadisi, manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce duk wanda ya yi azumin, wato wanda ya azumci wuni guda dan neman yarda Allah, Litinin ne ko Alhamis ne ko 13 ga wata zuwa 14, 15, ko a goman farko ne na watan Zulhajj da sauransu, mutum ya yi azumin dai da yake ba na farilla ba, na nafila, mutum ya yi guda ɗaya don neman yarda Allah da wannan azumi da ya yi, Allah zai nisantar da fuskar shi daga wuta ta dalilin wannan azumi ƙwaya ɗaya tak, gwargwadon tafiyan kimanin shekara 70, 70 kharifan, kwatankwacin tafiyan shekara 70. Haka za a nisantar da mutum daga wuta ta dalilin yin wannan azumi na wuni ɗaya. To wannan azumin nafila kenan, to ina ga na farilla kuma? Saboda haka yan uwa, wannan ibada ta azumi ibada ce mai girma. Don haka ma Allah subhanahu wata'ala yake faɗi manzansa tare da mu gaba ɗaya a cikin hadisul qudusi. Manzon Allah ya ce, Allah ya ce, kullu amalin li ibni adam lahu illa aljanna illa sawm. Yace asamu li wa ana ajazi bi. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah da kansa yake cewa duk wata ibada ta dan adam ta shi, sai dai azumi. Yace azumi kan nawa ne, kuma ni zan yi sakayya akan shi. Dan haka ba za ka samu wani hadisi ko wani asari cewa ai ga wani hadisi ko ga wani asari an ce wanda ya yi azumi na farilla yana da lada kaza. A Allah kawai ya san ladan. Allah shi kaɗai ya san yawan ladan. Da haka ya ce sawmu li wa ana ajazi, aw illa sawm, asawmu li wa ana ajazi. Dukan ibada ta dan adam ta ce, sai dai azumi. Azumi kan ya ce manzo Allah ya ce, Allah ya ce azumi nashi ne, shi zai yi sakayya a dashi. Saboda haka Allah shi kaɗai ya san abin da ladan mai azumi yake samu. Allah ka ba mu ikon yin azumin kamar yadda ka shirya, kamar yadda ka tsara, kuma kamar yadda ka wajabta shi, kuma ka kare mu daga dukkan abin da zai bata mana wannan gagarumar ibada. Mala ya ce inna lisa'imi inda fitrihi da'awatun la turad. Ya daga cikin falalolin wato azumi, falalolin watan Ramadan. Allah ya ce inna lisa'imi da'awatun, lalle mai azumi yana da wani garanti na addu'a idan yayi Allah ya amsa addu'a. Addu'a lisa'imi mustajab, addu'a mai azumi karɓaɓɓiya ce. Allah ya ce lalle mai azumi lokacin da zai yi buɗe baki, wato yana da dama idan yi addu'a wannan lokacin, la turaddu, ba za a mai mashi ta ba, an karɓa. Saboda haka in an zo buɗe baki a riƙa ƙoƙari ana yaƙi da shaiɗan. Sai ga mutum ya cinye wajen awa 12 ko sama da haka ba, daga lokacin sahur zuwa faɗuwar rana. Amma sai lokacin da aka zo buɗe baki ya yi haƙuri minti 5 ko minti 3, ya ɗaga hannu ya roƙi Allah buƙatunsa. A'a, shi sauri yake zai samu ladan falalar gaggauta buɗe baki. To ba an ce gaggauta buɗe baki bai da kyau ba, amma kada wajen gaggautawan kuma ya hana ka samun fa'idojin da ke ciki. Mu dubi halin da muke ciki yanzu a ƙasar nan. Mu yi amfani da wannan dama da wannan garanti da manzo sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana. Mu yi amfani da wannan dama mu ta addu'a Allah ya kare mu, ya tsare mu, ya tseratar da mu daga sharrin masu sharrin duniya gabaki ɗaya. Kafirai arna sun sa wannan ƙasa tamu gaba, musamman yankinmu na arewa, bala'o'i iri daban-daban, shirye-shirye na makirci iri daban-daban, ba kuma don komai ba sai don ganin cewa yanki ne na musulmi. Allah ya azurta mu da 'ya'ya ga sunan rututu, kuma ya azurta mu da ƙasar noma, ya azurta mu da abubuwa na ƙarƙashin ƙasa, ma'adinai. Shi yasa kullum ake ta makirce-makirce. To mu yi amfani da wannan wata, mu riƙa yin addu'a daidai wannan lokaci na buɗe baki. Manzon Allah ya ce duk wanda ya yi addu'a a wannan lokacin, addu'an shi karɓaɓɓiya ce, ba za a mayar mashi da ita ba. Wa qawluhu inna fil jannati babun yuqalu lahu ar-rayyan. Manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce a cikin aljanna akwai wata ƙofa wanda ake ce ma ƙofar Rayyan. Yadkhulu minhu sa'imun. Ta wannan ƙofa ne masu azumi suke shiga aljanna yawmal qiyamati, a ranar alqiyama. La yadkhulu minhu ahadan ghairihi. Babu wani wanda ba su ba wanda zai shiga aljanna ta wannan ƙofa. Da zaran sun gama shiga, yuqalu, ana cewa aina sa'imu, ina masu azumi?
Fa yaqumuna, sai su miƙe. La yadkhulu minhu ahadan ghairihim, babu wani mutum ɗaya wanda ba su ba wanda zai shiga aljanna ta wannan ƙofa. Fa idza dakalu ughliqu, da zaran masu azumi sun gama shiga sai a kulle. Falam yadkhul minhu ahad, babu wani, falam yadkhul minhu ahadan, babu wani mutum ɗaya wanda zai shiga ta wannan ƙofa in ba masu azumi ba. Dole haka ashe kenan wato wannan ibada tana da ainihin gagarumin muhimmanci. Fawaidi, fa'idojin shi wannan ibada na azumi. Lisiyami fawaid ruhiyya wa ijtima'iyya wa sihha. Azumi yana da fa'idoji na wato wanda yake saman marai da kuma fa'idoji na zamantakewa, sannan wato na sannan fa'idoji na samun lafiya. Domin ya zo cikin hadisi cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce sumu tasahhu, ku yi azumi don ku samu lafiya. Ashe kenan bayan falalan ladan da Allah yake bayarwa, alkhairin da ya tattali ga masu azumi, to bayan wannan kuma mutum a nan rayuwarsa ta duniya takan sa, wato azumi yakan sa mutum ya samu lafiya, ya samu lafiya, ya samu lafiya fiye da wanda ba mai azumi ba. Annahu ya'udu sabar, kuma shi azumi din daga cikin fa'idojin shi wato yana ƙarfafa haƙuri, domin in ba mai haƙuri ba wa zai iya zama ga yunwa, ga ƙishirwa, ƙila ma ga rana da sauransu. Amma idan mutum ya zamanto mai haƙuri ba zai yi tunanin wannan ba, duk ya manta da wannan, don ya san cewa abin da Allah ya mashi tattali yana nan mai yawa da kuma albarka. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Ubangiji subhanahu wata'ala ya wajabta muku azumi kamar yadda ya wajabta shi ga wanda suka wuce gabaninku don ku ji tsoron Allah. Wa min fawaid al-ijtima'iyya li sawm annahu ya'awwid al-umma an-nizam wal ittihad. Yana daga cikin fa'idoji na wannan ibada ta azumi wato na zamantakewa, wato cewa azumi yana sanya mutane su zamanto nau'i guda, su haɗu, ya zamanto sun samu haɗuwan kai. Duk wanda aka gamu da shi, ya ibada, alhamdulillah, ko ya azumi, alhamdulillah, kowa yana cikin farin ciki da ɗan uwansa. Wa hubbil adala, sannan ga son yin adalci, wal musawatin, da kuma zamowa wato nau'i guda. Wa yakunu fil mu'minina adifatar rahama, shi azumi yana kasancewa ga mu'minai wato wani ɗabi'a na tausayi, wa kulqul ihsan, da kuma ɗabi'u na kyautatawa. Da haka wani ɗan dabinansa na ₦100 ya so, amma sai ya raba, ya ba wancan uku, ya ba wancan uku. Domin shi kuma wajen sahur, wajen buɗe bakin nan ana son mutum ya yi da abubuwa kamar haka, ko dai ‘ya'yan itatuwa irin su mangwaro, goba, lemo da sauransu, apple da sauransu, ko kuma dabino. To duk abin da dai mutum zai buɗe baki da shi, ana son ya yi da wuturi. Mutum dai ya ci ɗaya, in ɗaya ya wuce yana da lokaci to ya ci uku, idan ma yana da sauran lokaci to ya ci biyar. Duk dai abin da zai ci ya zamanto akwai wuturi a ciki, ya zamanto wato ɗaya ne ko uku, uku ne ko biyar, biyar ne ko bakwai, abin da ya sauƙaƙa. Da haka wa min fawaid sihiyya lisiyam annahu yudahhiru al-am'a. Daga cikin fa'idojin azumi na wato wanda yake na samar da lafiya, wato shi azumi yana tsarkake ainihin tumbin mutum. Za a Ubangiji subhanahu wata'ala zai tsarkake mashi shi.
Wa yaslihul ma'idatan, kuma yana gyara kayan ciki, ya zamanto babu wani yawan datti a ciki, ba abin nan, ba wani damuwa. Wa yanziful badan, kuma yana tsaftace jiki, min fadalatin wa rawasi, wa yukaffifu min wada'atin sam wa saqal badan bishaham. Mala ya ce shi azumin nan wato yana sa yana kakkafa, wato kafafa ma, yana wato yana takaita wato wani abubuwa min wada'il sam, wato na yawan, wato yawan maiƙo, yawan menene ake cewa, mai na kitse, yana takaita yawan kitse a jikin mutum. Wani zai ce, ah, kitse ma yakan yi yawa. A sosai, sai kana zuwa asibiti zaka samu akwai wanda zaka samu gashi an ce ya je ya yi kaza, ya yi kaza, saboda kitsen shi ya yawa. To azumi duk yana rage wa'annan, ba sai mutum ya je ya ga likita ba. Wa yuslihul ma'ida, kuma yana gyara wannan kuma baki. Wasaqal badan, kuma yana wato yana rage nauyi, wato nauyin ciki, mutum ya ciki shi ya tultul, yakan hana haka da shahami da kitse da sauransu. Duka azumi yana kawo sauƙin wa'annan abubuwa. Wa fil hadis anhu sallallahu alaihi wa sallam, mala ya ce a cikin hadisi, hadisi ya zo daga manzo sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah ya ce sumu tasahhu tasihhu, wato ku yi azumi ku samu lafiya. Na fata na ganin bari mu tsaya nan, Allah ya kai mu kuma sai mu tashi al-maddatu salisa bima istahabu min as-sawm wa ma yukrahu wa ma yahrim. Allah shi taimake mu. To za mu takaita a nan sai gobe insha Allah. In akwai mai tambaya cikin abin da aka karanta, to fili a buɗe yake. In kuma babu mai tambaya, to sai mu addu'a don kada a tsawaita da yawa kuma ya zamanto bacci ya kwashe mutane. Eh, to shi kenan. To mu yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala yake roƙo ya gafarta magabatanmu, tsoho kushewa da sabo kushewa, maza da mata, yara da manya, wanda suka riga mu Allah ya gafarta musu, wanda kuma suke cikin horon Ubangiji Allah ka sauƙaƙa musu, wanda kuma suke cikin ni'ima Allah ya ƙara musu ni'ima, kuma in ta mu ta zo Allah ka azurta mu cika da imani. Muna roƙon Allah, muna tawassuli da wannan ibada a wannan wata mai albarka, abubuwan da yake damu mu a wannan ƙasa tamu Allah ka yaye mana, Allah ka yaye mana, Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya, ka ba mu gama lafiya. Kuma halin da ake ciki na ƙuncin rayuwa, Ubangiji Allah ka yaye mana. Kowa Allah ya buɗa masa abin da zai hidima ga iyalinsa cikin sauƙi, cikin fahimta, cikin murna, cikin sauƙaƙawa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.